Wannan mulkin na demokuraɗiyya, na rantse maka da Allah, ƙwara lokacin Turawa da mulki cikin mulkin mallaka.
Turawa?
Eh, wallahi.
Mulkin mallaka fa kenan.
Wallahi tallahi, ƙwara wannan lokaci a zahirance, ban ce maka a yance ba. Saboda menene? Sai ka kasa abun biyu. Wajen samun yanci, ɗan adam ya zama ina mulkin kansa, wannan na yadda mun samu ci gaba. Amma wajen ilimi, Turawa sun fi bamu ilimi. Ba su bamu da datti ba, ba su bamu da yunwa ba, ba su bamu da kishirwa ba. Amma yau da aka samu yancin yau, mutanenmu sun bar talaka cikin bala'i, sun bar talaka cikin akuba, sun bar talaka cikin talauci, sun bar talakawa 'ya'yansu cikin jahilci, babu karatu. Amma a wannan lokaci da ɗan mai kuɗi da ɗan basarake, za ka ga duk a aji ɗaya suke zuwa suke koyan karatu.
Su zauna.
Su zauna. Duk capacity su babu wata private school a wannan lokaci. Amma ga sun kirkiro private school. Duk galibi akasarin 'ya'yan waɗannan 'yan siyasa na yanzu duk a waje suke karatu. Ba sa karatu a waje. Saboda menene? Sun lalata ilimin cikin gidan. Saboda so suke 'ya'yan talaka su tashi 'yan daba, su tashi 'yan shaye-shaye. Kana shaye-shaye, kana daba, ina za ka iya mulkin mutane? 'Ya'yan nasu su idan sun gama mulkin, 'ya'yansu suna karatu a waje. Idan an zo ba za a ba jahili mulki ba, mai ilimi za a ba. Kaga dole mu mun bauta a iyayensu, sannan kuma ƴaƴanmu su bauta a ƴaƴansu, sannan jikokinmu su bauta a jikokinsu. Haka fa ake tafiya kashin dankali fa. Amma talakawan sun ki ganewa. Kullum idan suka fito, sabulin nan ɗan banza za a yi da hoton ɗan takara, ko taliya ko gishiri ko wacce tsiya da sauransu. Amma sai ka ji mata suna cewa sai da tsari, sai da tsari, kuma duk tsarin ba zai wuce ₦200 ba ko ₦500. Don wulaƙanci kun sai da yancin kanku. Yau gashi ga halin da sabulu da cewar tsari da kuka je kuka karɓa ₦500 ta tsunduma mu cikin masifa. Yau shinkafa wajen ₦80,000, yau siga ₦70,000 da wani abu, yau kwanan dawa abin da ake sai da shi 1,500. Kaga idan kai lissafin mai kwano 40, kaga ₦60,000 kenan. Masara ma haka, haka gero. Billahi lazi la ilaha illa huwa, akwai talakoki da yanzu ba su da iyaka a cikin garin nan wanda za su fita ba su san inda za su tafi ba. Titi fa yau zaka ga sun faɗo, sun bar ƴaƴansu da iyalinsu babu abinci, kuma ba su da yanda za su je su Allah ya tabbatar musu da ₦500 su samu, babu. Duk mai janyo mana halayen mu janyo mana. Ina gaya muku, Arewa Media Group ta daidai tana gaya muku, kar ku zaɓi 'yan Kwankwasiya, kar ku zaɓi 'yan Kwankwasiya. In kuka zaɓi 'yan Kwankwasiya, kun zaɓi annoba a cikin siyasa. Ba za su ga girman malaman ku ba, ba za su ga girman masu kuɗin ku ba, ba za su ga girman sarakunan ku ba, ba za su ga girman kowa ba. Saboda menene? Saye suka yi a wajen ku, sun yaudari 'ya'yanku, sun koya musu shaye-shaye, sannan sun koya musu sace-sace.
Amma kwamanda, idan aka yi maganar wannan kuncin rayuwa da ake magana, kamar yanzu yadda kake.